Ne daga ainihin wato asalin ɗan adam da kuma kyakkyawan halinsa, saboda ba a zaman aure mai daɗi sai in miji yana da hali mai kyau, mata tana da hali mai kyau. Idan aka samu ɗaya ba shi da hali mai kyau, za a sha wahala. Ina gaya miki wannan maganan wallahi saboda wannan yarinyar da take gabanki ƙarama, ki mata addu'a Allah ya kai ta gidan da za ta ji daɗi, Allah ya kai ta inda za ta samu kwanciyar hankali. Ina miki wannan maganan saboda ke ma ki samu rayuwa mai daɗi. Ba wanda baya son rayuwa mai daɗi. So amma ku Allah ya ƙaddara rayuwarku kuna yin ta ne a ƙarƙashin aure, kuma auren nan ibada ne, addini ne, auren nan shari'a ne, Allah ne ya ce a yi. Zaman ku zaman ibada, ki kwana ki tashi, ki kwana ki tashi, ki kwana ki tashi, mala'ika yana ta rubuta miki lada. Ba daidai kike ba da matan da take yawo a bakin titi ba ta da miji. Tunda kina da miji, ko kina tare da shi anan ko ba kya tare da shi anan, to kina zaman ibada ne, zaman samun lada. Da haka ki yi amfani da wannan dama ki yi rayuwa mai inganci ta hanyar bin Allah da bin dokan Allah Tabaraka wa ta'ala. Aka ce mafi alheri a cikin mutane, khairun nas man taba li ahlihi, shine wanda ya kyautata wa iyalansa. Har waɗannan mazan a wajen Allah mafi alheri a cikin su wa yafi kyautata wa matan shi, ba wa yafi kuntata wa matansa ba, ba wanda yake sa matansa ciwon kai da baƙin ciki da hawan jini da damuwa ba. Wannan shine khairun nas. Haka kuma kema mai alheri a cikin ku wace ce ta sa wa mijinta kwanciyar hankali? Kwanciyar hankalin miji shi zai taimaka 'ya'ya ma hankalinsu ya kwanta. Wace ce wanda take kyautata wa gidanta, 'ya'yanta suna jin daɗi, suna kallo? Karki manta, karki manta, karki manta, mijinki yana da 'ya'ya, 'ya'yanki suna son ki, kuma 'ya'yan mijinki suna son ubansu. Ba za su ji daɗi ba idan sun ga ba kya kyautata wa babansu. Ko ba su iya gaya miki ba, a tsakaninsu za su faɗa cewa kina yi wa babansu abin da ba sa jin daɗi, kuma baki isa ki canja wa ruwa suna ba. Wannan abun sunansa ruwa, wata ne, duk duniya ba wanda ya isa ya canja masa suna. Haka kuma wallahi baki isa ki raba 'ya'yanki da ubansu ba. Yanzu ma in kin raba shi da su, wata rana sai sun neme su. Wannan yarinyan ƙarama ko bata ga babanta yanzu ba, in ta girma ko mutuwa yayi sai ta ce, "Mama, ina babana?" Ke ma yanzu in kin yi abin da kika raba tsakanin 'ya'yanki da ubansu, ki sani wata rana sai 'ya'yanki sun sha kama miki wuya sun ce, "Ki kai mu wajen babanmu." Wannan maganganun da nake faɗa suna ɗauke da ma'anoni da yawa in kun ƙara tunani. Da haka ba a son mutuwar aure ai. Shi yasa a shari'a ko akuya, dabba, tinkiya, akuya, saniya, ba a so a raba ƙaramin yaro da ɗan shi, ƙaramin dabba da ɗansa. Manzan Allah faɗa yayi ya ce kar wani ya zo kaiwa kasuwa ya kai akuya uwa ya ɗauke 'ya'yanta. Da haka ke ma duk yadda za ki karki raba mijinki da 'ya'yansa, haka shi ma mijinki kada ya yarda ya raba ki da 'ya'yanki. Shine za ka ga ana ta shari'a, mace ta ce, "Ni ina son zan riƙe 'ya'yana," baba ya ce, "Ni zan riƙe," saboda kowa yana son nasa. To in haka ne, tunda duk kuna so ku riƙe 'ya'yan ku, zauna lafiya mana. Amma abun duniya sai ya raba ku yau, son zuciya sai ya raba ku yau. Babu abin da ya fi ciwo, abin da yake ba shi da daɗi irin a wannan zamani, a irin wannan lokaci, yau a wayi gari a ce mace ta zo ta kashe aurenta a irin wannan zama. Ki Kashe aurenki, ina za ki je? Kin raba 'ya'yanki da ubansu. Ko ka kashe aurenka, ka je ina? Matanka tana nan, ka auro wata ka kawo, wannan kuma ka kore ta saboda biyan buƙata. Da haka maganganun suna nan da yawa, kuma ya kamata mu kula da wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ala unabbi'ukum bi aqrabikum minni majlisan yawm al-qiyamah, ahasinukum akhlaqa, almuwatta'una aknafan, alladhina ya'lafuna wa yu'lafun." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kuna so in baku labari mafi alheri da wanda yafi kusa da ni a cikin ku? Kina so ki zama kusa da Annabi, ki zama kusa da Fatima, ki zama kusa da Aisha, ki zama kusa da Nana Khadija ranar tashi alkiyama, ki ganki kin kai musu ziyara ranar tashi alkiyama? Mai kyakkyawan hali. Wallahi iyayena mata, da za ku yadda halinku ya zama mai kyau, to sai kun fi kowa jin daɗin rayuwa. Amma ba a yin kyakkyawan hali sai an yi haƙuri. Dole sai an yi haƙuri, musamman a irin wannan zama na bariki, kai ka zo, ni na zo, wataƙila an taho, an taho, an haɗu. To dole sai kun yi haƙuri. Ba za ka ci moriyan rayuwa ba in ba ka yi haƙuri ba. Ku tuna garin da kuka baro mai nisa, ku tuna ƙasashenku masu nisa, ku tausaya wa wannan yara da kuka haife su a nan, ba su san Ghana ba, ba su san Najeriya ba, ba su san Accra ba, ba su san Kumasi ba, ba su san Kano ba, ba su san Kaduna ba, ba su san Kamaru ba. Ku tausaya musu. Sunan suka sani, sai kuka zo wani abu ya faru kuka watse, ina za su sa kansu? Su nemi ubansu su rasa, frustration ya dame shi, ya fasa, ya yi wani wuri. Ke kuma kin tsaya kina cin arziki, arziki kuma ba miji, ga yara sun girma ba uba. A ji tsoron Allah a gyara. Manzo Allah yake cewa waɗanda ake sabawa da su, manzo Allah ya ba da labari abinda zai shigar da mutum aljanna da wuri. Ma aksaru ma yudkhilu nas aljanna, menene abu mafi yawan da yake shigar da mutane gidan aljanna? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, wato taqwallahi wa husnul khuluq, jin tsoron Allah da kyakkyawan hali. Ba a jin tsoron Allah sai an je makaranta an koyi addini. Iya uwata, kun gan ku a masallaci, kun ga kun zo wa'azi, to matuƙar kuna so ku samu kusanci da Allah, Allah ya so ku ya ƙaunace ku, to ku daina kin zuwa masallaci. Wata sai a gayyace ta gidan taron biki ta je sau uku, sau huɗu, sau biyar, amma in an zo wa'azi ba ta zuwa ko sau ɗaya. Kin iya jin kiɗa, kin iya jin waƙa, kin iya kallon rawa, kin iya kallon tsiraici, kin iya kallon kaza, amma baki iya kallon wa'azi ba, baki iya jin wa'azi ba. Yaya za ki samu ilimin da za ki gyara 'ya'yan da kike haifa? Yaya za ki samu kusanci da Allahnki mahalicinki? Kin ɗauka wannan shine destination ɗin wannan garin? Birmingham shine destination, Ingila shine destination, America shine destination, Italy, Germany shine ƙarshen rayuwa? Wannan kyalkyalin da kike gani, wannan jin daɗin da kike, wallahi akwai kabari, akwai mutuwa. Ba kwa son a yi maganan mutuwa, amma dole a gaya muku akwai mutuwa, kuma ba wanda ya san yaushe zai mutu. Ya ishe ki wa'azi, ina mamanki, ina babanki, ina kawunki, ina babbanki, ina kaza. A'a, ki ji tsoron Allah, sannan ki zama mai hali mai kyau. Shine abin da zai kai ki aljanna da wuri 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 wuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna mana kenan daga cikin dalilin da ake samun shiga aljanna, ka kyautata wa iyalinka. Ha, a yi maganan kyakkyawan hali ne, ka je waje kana yin kyawun hali amma matanka tana cikin bala'i a hannunka? Ha, a ce ki kyakkyawan hali ne amma mijinki kin sa masa hawan jini da ciwon zuciya, gida ba daɗi, waje da daɗi. Ai masu aljannar duniya a cikinku su ne wanda suka gyara rayuwar iyalansu.
Suka samar da kwanciyar hankali first a cikin gidajensu. ‘Ya'yanku su ji daɗi kuma ku ji daɗi, sannan kuma ga tarin lada na shiga aljanna da wuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shine yafi kowa kyakkyawan misali. Malam, idan manzo Allah zai shiga gidan sai shiga da murmushi, murmushi, yana dariya, ko da ku an bata masa rai. Mazanmu yau haka suke yi? Baya shiga da fada, baya shiga da zagi. Amma wani da ya shiga da fada da zagi da bacin rai, ko kai wa mutum magana ka kasa gane me yake damunsa, yana ta fushi. Wannan ba halin Annabi bane, ba ɗabi'an manzon Allah bane sallallahu alaihi wasallama, li'annahu yaqudu al-umma. Ga tausayi a wajen Annabi. Duk inda Annabi ya ga yaro ƙarami sai ya ɗauke shi. Tausayi, jin ƙai, ga tsafta a wajen Annabi, tsafta, tsafta. A riwaya aka ce ko gidansa zai shiga sai ya tsaya a waje, sai ya sa asuwaki ya goge bakinsa. Wai dan me? Kar ya shiga wajen matarsa ta ji wani smelling. Yau haka kake? Ka je aikin ƙarfi da gumi da datti da ƙazanta, ya zo ya ajiye miki riga, ba za a zaunu ba. Wata mata ta ce wallahi idan mai gidanta ya cire safa ba a iya zama a falon. Ta ce yadda ka san bera ne ya mutu. Malam, kar ku yi dariya fa, haka wata ta faɗa. Wallahi ku yi haƙuri malam, ku yi haƙuri, ka san mun zo faɗan gaskiya ne.
Ya kamata shi.
Ya ka gani, a faɗa dai ko?
A buɗe a faɗi komai shi.
Yawwa, idan ka ga wani namijin a waje, in ka tuna matarsa sai ka ce lalle yana cutar matarsa. Wata mata take ce mini, ta ce, "Malam, kun ce mu yi wa maza biyayya da da'a." Ta ce, "Wallahi malam, mai gidana rigansa ma in ya rataya a nan, in ka je gurin za ka ji ciwon kai ne, wani gum yana dukanka." Ta ce, "To yanzu mai wannan mutum shine zai zo kusa da kai ka iya sauraron sa?" Wani yana shan taba ne, wani yana shan wiwi ne, dotti, wani mahauci ne yana aikin nama. Ta ce da jinin nan da warin kashin dabbobi a jikinsa haka zai dawo maka gida. Ta ce mu ta rikici da shi, in kai masa ruwan wanka ban ɗaki, ya ce shi baya son ɓarnar sabulu, baya son ɓata sabulu. To yanzu kin ga wannan Allah ya jarrabe ki da shi. Kun gani ko? Kun ga sun turo mun takarda ko? Wai malam ka tsaya haka. Kun ji yanzu wannan wa'azin za a yi shi da adalci kuwa? Ko su tashi su ba mu wuri ne kawai? A'a, daga an fara bayani wai a turo takarda wai a tsaya. To ku yi haƙuri, ba sa so a fasa kwai. Bari mu dakata, ku je ku yi alwala, bayan an yi sallah sai mu dawo mu ɗora insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya mana afuwa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.